Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗin Jabeery TV. Channel ce da take kawo muku abubuwa da suka shafi kimiyya da fasaha a cikin yare na Hausa. Ok, to kamar yadda gani a sunan bidiyon shine kasuwar online domin samun kuɗi. Duk wanda ya ga wannan wato ainihin sunan bidiyon ya san me ake nufi, sannan kuma zai yi tunanin to ta yaya hakan za ta yiwu. Ok, to idan ka biyo ni a cikin ƙarshen bidiyon, zan nuna ma hanyar da zaka bi domin ka samu kuɗi ta hanyar kasuwancin online. Ok, to kai tsaye kafin mu fara, ka danna mana alama ta subscribe, sannan ka danna alama ta ƙararrawa domin samun dukkanin wasu bidiyoyi da muke ɗorawa. Ok, zan sa muku link ɗin application ɗin a description na wannan bidiyo, ta yadda da zarar ka taɓa zai kai ka yadda zaka sauke wannan application ɗin. Duk da cewa na yi bayani ne da yaren Turanci, to amma kuma za ka iya fassara wannan bayanan ta hanyar amfani da manhaja ta Chrome. Da haka ita ma zan kawo muku darasi akan ta, ta yadda ake shiga online, ko in ce ake shiga yanar gizo ta hanyar amfani da kowane irin yare. Ok, da zarar ka ɗauko wato application ɗin, kai tsaye zaka gan shi, ita ce fuskarsa kamar haka da kuke gani, wato application ɗin Sauƙi. A kamar yadda kuka sani, application ɗin Sauƙi application ne da zai baka dama ka yi kasuwancinka ta online. Misali, idan muka duba, akwai application da yawa, ko in ce kamfani kamfani da yawa da suke kasuwanci na online. Misali, kamar abin da ya shafi sayan kaya daga ƙasashen waje, wasu da sayo daga America, wasu daga India, wasu daga Japan, wasu daga India. To za ka ga kai kuma kana da ƙaramin farashi, ko in ce ƙaramin wato ainihin jari, ta yadda ba za ka iya samun damar da za ka fita ƙasashen duniya domin ka sayo wato ainihin kayayyaki ba. To application din Sauƙi application ne da zai baka dama ka yi wato ainihin shiga duniyar yanar gizo ma, ko in ce gaba ɗaya duniya ma gaba ɗaya za su iya sayo ma kaya a duk inda kake buƙata, kuma su kawo ma shi har zuwa yanda kake buƙata. Kawai abin da zaka yi shine zaka garzaya Play Store domin ka sauke wannan application na Sauƙi domin fara kasuwancin online, ko da a ce kayan, ko in ce ko da a ce farashin da kake amfani da shi na wato ainihin jarin ka ba shi da yawa. Ok, bayan ka sauke application din kamar haka, duk da cewa na zan sa muku link ɗinsa a description na wannan bidiyo, ta yadda da zarar ka taba zai kai ka yadda zaka sauke wannan application din. To bayan ka sauke shi, sai ka zo wajen da aka sanya account. Idan ka taba wajen da aka sanya account, kai tsaye ba zai kawo ka wannan fuskar ba, zai baka dama ne ka yi creating na account. Idan kai creating na account, sunanka da wato ainihin email kenan. To kawai kai tsaye sai kai creating account. Bayan ka gama, kawai abin da za ka yi shine, yanzu misali idan muka zo ɓangaren wato categories a daidai nan wajen kamar haka, zai ba mu irin abubuwan da suke sayarwa. Misali, akwai ɓangaren provision, akwai electronic, sannan akwai kayan waya, sannan kuma akwai kwamfuta, sai abin da ya shafi ƙananan kaya da kuma wato ainihin kayan aure, sai kuma huluna, sai kuma wato ainihin shaddodi. Duka dai nan categories ne na abubuwan da suke saidawa, ko in ce suke iya sayowa duk a inda kake buƙata. Sannan kana da damar da zaka iya ba su hajar ka su tallata ma ita ta hanyar amfani da ita kanta wannan manhaja. Da haka application ne na Hausawa wanda kaso 50 cikin 100 an yi zance ne, ko in ce an yi bayani ne da yare na Hausa a cikin wannan wato ainihin application din. Da haka kana da damar da zaka je Play Store ka sauke shi domin fara kasuwanci daga ƙasashen duniya gaba ɗaya. To misali, idan ka zo nan zaka zaɓi ɓangaren da kake so. To yanzu misali ina son waya, to zan zo in shiga ɓangaren waya da kayanta, misali kamar haka. Bayan na shiga ɓangaren waya, misali ga ɓangaren iPhone, menene, ga sunan. To mun misali idan ina so in duba kayayyakin da nake so, sai na ga ina son wannan waya ta farkon nan kamar haka da kuke gani. To za ku ga anan ga wata alama ta love a daidai nan wajen, sai taba ta kamar haka. Bayan na taba zai min wannan fuskar, to sai na wuce kamar haka. Duk wanda kake so kawai sai ka taba wannan alama ta love din kamar haka. Kun gani kamar haka. To menene amfanin yin haka? Amfanin yin haka shine mun yi adding ɗinsa zuwa kwandon sayayya, shine wato ainihin nan ɓangaren kenan kamar haka da kuke gani. Idan muka zo nan zamu ga waɗannan abubuwa da muka yi wato ainihin taɓa musu wannan alama ta love ɗin. Ni da cewa yanzu bai nuna mata, amma idan na koma baya misali kamar haka, idan na zo ɓangaren account, to sai in zo nan wajen da aka sanya wish list ɗin nan kamar haka. Idan na taɓa kamar haka, zai fito min da waɗannan wayoyi guda biyun da na yi wato ainihin zaɓa. Wannan yana nuna cewa ina so na saye su ne amma ba ni da kuɗi. To don haka zan iya yin adding ɗinsu, zan iya yin wato ainihin taɓa musu wannan alama ta love ɗin misali, ko heart zan ce dai gaba ɗaya dai. To kawai kai tsaye zai baka wannan fuskar. To anan za ka ga duk inda ka samu kuɗin ka zaka iya zuwa ka yi order na waɗannan kamar haka. To yanzu misali abin da zaka yi shine sai mu zo wajen da aka sanya account. Anan sai ka ƙirƙiri wato ainihin address ɗinka. Misali idan kana so su kama kayanka har inda kake, to zaka sanya address ɗinka a nan wajen. Misali idan muka zo kamar haka, za ka ga an sama "add new address". To anan za ka sa sunanka da sunan unguwarka da sai duk wani abu na ɗinka, misali nambar gida ne, menene, duka sai ka cike gaba ɗaya. To haka za su yi amfani da wannan wato ainihin address ɗin da ka sa, za su kawo ma kayanka har inda kake. Kuma wannan application ɗin na Hausawa ne waɗanda suke yankin arewa a ƙasar Najeriya suka ƙirƙiri wannan application ɗin. Da haka za ka iya yin kasuwancinka da shi wato ainihin hanyar matuƙar sauƙi ba tare da tsoro ba.
Da haka yanzu misali, bayan ka yi oda, kana so ka san a ina wannan oda taka take, ga wajen da aka sanya "Track my order". To kawai kai tsaye a nan zaka dinga bibiyar kayanka. Za su baka wato ainihin wani code da zaka dinga amfani da ita wajen tracking din kayanka. Kai tsaye zaka iya, da zarar ka shigo nan wajen, kaga sun ce mana mu sanya wato wannan wato ainihin number da za aka bamu din. To yanzu ban mai wata oda ba. Da a ce mun yi wata oda, za su baka number da zaka sanya a daidai nan wajen. Daga nan zaka dinga iya bibiyar dukkanin inda oda ka take. Da haka sauran bayanan da zaka iya zuwa wato ainihin application din a kwance website ɗinmu da muka bayani domin ka karanta, domin bana so bidiyon ya tsaye. Application din ne dole sai ka sauke shi sannan zaka ga amfanin sa. Nagode, nagode. Mu ci gaba da kasancewa da channel ɗin Jabiri TV. Kada ku manta, link ɗin yana description, zaka iya zuwa kai sauke wannan application ɗin. Mu kasance da ku a bidiyo na gaba.